23 masallaci na Sheikh Dahiru Usman Bauchi Islamic Center za a ci gaba da gabatar tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda a da majabaki sai dai Muhammad Alhaji jikan Maulana Sheikh Usman Bauchi zai ja baki, inda Maulana Sheikh Tijani ya yi malam da Maulana Sheikh Usman Bauchi zai mana fasa Alƙur'ani mai girma a kan kola.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزلنا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا إليك كل شيء ونرى شيء المحسنين. Allah subhanahu wataala yana ba da labarin fa ga kiyama ta tsaya, ga wanda suke faruwa a can, su dai wanda aka kira suka ki amsawa sun gani sun ji, yanzu ana nuna musu don a lahiran Allah subhanahu wataala zai zama alkali ne, da haka kowa ya kawo shaida, ya san duk abin da ya faru subhanahu wata'ala, to amma fa ba zai yi aiki da wannan ba, a'a kowa ya kawo shaida. Wani zuwa shaida alayhi min anfusihim, da Allah ya ce wata rana ce wanda kowace al'umma za mu kawo mata shaidanta daga cikinta. Don Allah yana cewa wanda illa bisani qaumihi, don abin da aka aiko zai zama da yaren mutanen ne za a aiko shi, da aka shaida wani daga cikin su za a ɗauko shaidan annabin su kenan ya zo ya ba da shaida. Yau yana gaya mana Allah ya saka shi da alheri, Allah ya ƙara karama da yarda da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara albarkarsa. Yana cewa a ranan da annabi Nuhu za a fara. Shi annabi Nuhu ba shi ne farkon annabawa ba, ba shi ne farkon manzanni ba, a annabi Adam shi ne farkon manzanni. Don shi annabi ne zuwa ga ‘ya'yansa, alayhi salam. Amma ba fara bautan gumaka ba, sai bayan nan da aka fara bautan gumaka ne aka aiko annabi Nuhu ya zo ya yi kira a daina bautan gumaka a koma bauta wa Allah nan da subhanahu wa ta'ala. Da haka shi za a fara kira a ce to ya Nuhu, ka isar da aika? Sai Allah na isar da aikanka, na isar musu. Sai a kira al'ummar Nuhu, ya ku mutanen Nuhu, Nuhu ya isar muku da aika? A'a, ma ja na yin bashirin wala nazirin. A'a, ba wani annabin da aka ya zo ya ce mana ka aiko shi ya Allah, mu dai ba wanda ya zo ya Allah. A Nuhu, ashe kai aikan da aka baka baka isar ba? Allah na isar. To waye shaidanka? Sai ya taru annabi Muhammad.
Sake alwar sa ya isar da aika. Ga abin da suka faɗa ma, ga abin da ya gaya musu, ga abin da ya faɗa, ga abin da suka gaya masa. A kawo kissar duk da aka kawo a gaya, sai Allah ya kun ji Nuhu ya isar da aika kuna ya Allah, wayannan kuma ba za mu yi da su ba, ya zama da shaida akan mu, ai ba za mu ya zama da shaida akan mu. Ya dawo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ko ina kuka sabo wannan? Su ce annabin da ka aiko Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana wannan, ya ga ta duni kenan, in dai hujja da kai kan Muhammadu ta zama gaskiya. Kaje kullum kenan a kawo kowane annabi da haka. Za ga can Allah yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah mu zama shaida akan wani biyu, manzon Allah zama shaida akan mu sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah yake kawo abubuwan da zai faru a nan ne, azwai ji alaihim min anfusihim wa jina bika shahidan ala haula. Ya rasulullahi, kai ma ka za mu kawo maka shi ka zama shaida akan wayannan al'umman ka kenan sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran ya ga wani sahabinsa, karanta mun Qur'ani in ji. Sahabi ya ce, ya ce ya Rasulullahi, in karanta ma Qur'ani bayan kai aka saukarwa? Ya ce eh, Allah ne ya ce in ga maka karanta mini. Ya ce Allah ya kama sunana? Ya ce eh. Sai ya ce sai ya kama karatu. Da ya kama karatu sai ya kama suratul ayatul suratul nisa'i. Yana karantawa manzon Allah yana ji, yana karantawa manzon Allah yana ji, yana karantawa sai da ya zo inda Allah yake cewa fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Manzon Allah sai hawaye yana cewa hasbuka hasbuka hasbuka, ya isa ya isa. Saboda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya da zai al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa nazzalna alayka tibyana li kulli shay. Ya Rasulullahi, mun sauka kama da wannan littafi Qur'ani kenan wanda yake tibyana li kulli shay, wanda ya zama bayani ga dukkan komai. Ma farranna fi kitabi min shay. Qur'ani bayani dukkan komai. In kaga baka gane ba, to ka nemi malaman abu zai zo ga bayani. Gilasin da ka sa ne ba mai ganin abu da kake neman ba ne. Ana ba da hikaya wurin da musulmi ba yi magana da malamin musulmi, ya ce Qur'ani yana cewa ba abin da babu a cikinsa. Yace haka ne kuwa. Eh, to yanzu in aka samu shinkafa kwano kaza za ta yi masa ƙwaya nawa kenan? Sai ya ce a kira mata masu toya shinkafa, masu toya waina. Aka kira su, da Allah shinkafa kan kwano kaza ƙwaya nawa masa za ta yi? Suka ce za ta yi ƙwaya kaza. To ka ji amsanka. Ya ce to ai Qur'ani nake zo ga ta Qur'ani ne ya faɗa, fasalu ahla dhikri kuntum la ta'lamuna. Wanda ka je komai na ciki, sai dai kai idon ka bai kai ba ne, ka nemi wanda idon sa ya kai ya maka bayani. Amma Qur'ani kan bayanin dukkan komai, yayi bayanin harkan, wato yayi bayanin Allah subhanahu wataala, yayi bayanin samiyat, wato harkan mawara tabi'a, kai yayi bayanin rayuwar ma, komai da komai da Qur'ani ya tara komai da komai don maganar Allah ne subhanahu wataala. Tiba ila kulli shay wa hudan, kuma shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahama ne, wa bushra, kuma albishir ne lil musinina, lil muslimina, wa musulmai. Saboda haka in baka gane abu ba, ka nemi malaman abu sai su kawo maka shi a cikin Qur'ani. Ya za ka samu malaman tafsiri sun kai tafsiri ma akwai at-tafsir bil ma'sur, akwai at-tafsir bil ra'i bil maqul, wato akwai tafsir bil ma'sur, akwai tafsir bil maqul. Akwai tafsiri wanda yake za a kawo maka tafsirin ne aya da aya, Ko aya da hadisi, ko aya da maganganun malamai, wato da faruwa daga sahabbai, Allah ya saka musu alheri. Akwai kuma wanda zai a tafsir bil maqul, wato ayan ka sa ta ka fahimce ta da irin ilimin da kai kake da shi. Isa aka rasa aka kasa shi kashi biyu, akwai bir ra'ayil Mahmud, akwai bir ra'ayil mazmum. Akwai wanda suke yayi tafsirin ya sa da hankalin nasa ya sa, amma Allah ya sa ya dace, za a ce bir ra'ayil Mahmud, wannan za a karɓe shi. Akwai wanda kuma ya sa ra'ayin nasa da ba mai kyau ba ne, sai ya jawo ayoyin Qur'ani wai don su taimaka masa akan ra'ayin nasa da ba mai kyau ba, za ce bi ra'ayin mazmum. Ina maka faɗa jiya, ga ja ɗiban ayoyin da Allah ya yi magana kan mushrikai, ana maka wa ‘yan ɗariƙa da Shehu da tsakanin muridi da Shehu. Kaga wannan ƙoƙari yake ya jawo ayoyin da ba don wannan suka zo ba, ya dawo da su, ya mai da su su masa wai aiki a nan da ra'ayinsa mara kyau. Da haka sai a ce bin ra'ayin mazmum kenan. To shi Qur'ani kan duk irin za ka samu kowane malami mai tafsiri irin ilimin da ya shahara da shi, shi za ka ji cikin Ƙur'ani, saboda Ƙur'ani shi ne makoman kowane ilimi ma dai. Tibiya li kulli shay wa hudan, fi Qur'ani shiriya ne, wa rahmatan kuma rahama ne, wa bushra kuma albishir ne lil muslimina wa musulmai. Shi Qur'ani shine shiriya, shine ake bi a tsira, domin shine aikan da Allah ya aiko manzon Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Shedan da Allah ya kore shi saboda ya kiye wa annabi Adam sujada, sai ya ce shi wa tunda an kore shi saboda wannan halittar da aka yi sabuwa, to shi ko sai ya ɓadda bai, sai ya ɓadda ƴaƴan wannan adamin gaba ɗaya, la'uyan nahum ajma'in, sai na ɓadda su gaba ɗaya. Zan zo ta ko ta ina, zan hana su bin hanyar Allah daidan nan dai, sai haɗin mustaqim ɗin ne, sai hana su wannan tsarin mustaqim ne. Sai haɗin mustaqim ɗin kuwa Allah ake samu a kai subhanahu wata'ala, inna rabbi ala siratin mustaqim. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Allah ya aiko shi, shi ma sai Allah ya rantse shi ma yana kan hanyar Allah daidai daidai ba daidaiciyar nan. Yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal ala siratin mustaqim. Saboda haka ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shiriya. Allah ya buɗe Qur'ani don ya shiryar da mu. Manzon Allah yana cewa Qur'ani gefensa na wajen Allah, gefensa na hannunmu. In yi mun yi riko da wanda yake auna ba za mu bata ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kenan ya kai dan uwana musulmi, ka san kyautar da Allah ya maka, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sako don a kawo maka. Shehu mu Allah ya saka shi da alheri, ya ce da a ce cikin dare a kawo takarda a bambasa gidanka, a ce gidan wane ne, kai ne waye dan wane, eh to takarda ne shugaban ƙasa ya ce a kawo maka daga Abuja, ga takardar. Shehu ya ce na tabbata ko ba ka jin turanci sai ka nemo mai jin turancin nan ya zo ya maka bayanin wannan takarda don ka san saƙon da aka aiko maka. Wataƙila ma ba ka bari gari ya waye ba don ɗaukin ka san me yake cikin takarda. To ga saƙo daga Allah, Ƙur'ani ya aiko annabinsa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kawo maka. Takarda ce daga Allah ba a kawo kai fa kai kada ya kawo. Ashe kenan ya wajaba ka nemi ka san wannan saƙon me ya ƙunso don ka samu Ka bi, ka san abin da ake neman ka da shi, mu samu mu tsira. Allah ya sa mu tsira.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Inna Allah ya bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. To ga fa bayanin Qur'anin fa, malamai suka ce tunda an ce Qur'ani tibyan li kulli shay'in, to bai a biyo da wannan ayar wa ta ƙunshi dukkan komai. Malamai suna cewa ko da wannan ayan kawai aka sauka a Qur'ani, in an ce wa Qur'ani tibyan li kulli shay'in, ya isa ya amsa, saboda aya ya tara abubuwan da ake nema duka. Akwai wani sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan ayan sai na je karanta masa, ya ce wallahi ya ku al'umma na kabiya, ku zo ku yi imani, lalle Muhammadu yana umarni ne da ayyuka masu kyau, yana hani da ayyuka marasa kyau. Daga jin wannan aya, inna Allah ya rubi dalli, sai ya subhanahu wa ta'ala umarni da ayi adalci, walisani, Allah yana umarni da kyautata, wa ita'i zul qurbi, kuma a ba dangi makusanci haƙƙinsa shi ma. Ba lokaci an kira shi ne saboda bashi muhimmanci, amma yana cikin bil adli isani, shi ma dangi makusanci yana ciki, amma za ki amurta daban saboda a wannan muhimmancin kula da zumunta. Wa yanhi anil fashai, kuma Allah yana hanawa ga ayyukan alfasha. Kalmar alfasha yan ta zuwa Qur'ani yawanci tana nufin abin da ya shafi barna na sha'awa, wato ko zina ko liwadi, a'udhu billahi. Wa yayin fasha wal munkari, da duk aiki mara kyau Allah yana hani zuwa gare shi. Malamai suna cewa munkar duk abun da hankali ma ba sai an ce ga ba kyau ba, ka san ba kyau. Misali, yaro ƙarami da zai ɗauki kayan wani, daga sai ga gudu, ashe ya san ba kyau kenan. Ba sai kace san ba kyau, ya san ɗaukan kayan wani sata ba kyau kenan. To irin wannan suwa nan haka ƙarya, za ka ce wai an ce baba ya yi baƙo, sai ya yi kaɗansa, ka je ka yi wa magana. Da ɗan ya je sai ya ka je ka ce masa bana nan. Da yau zai ce baba ya ce ce maka bana nan. Saboda shi bai san ƙarya ba, ba ta da kyau, ba zai yi ta ba. To haka dai abun da hankali ma, daga hankali ma ya san wannan ba kyau, ƙarya, sata, zalunci, abu dai wanda yake daga gani ma an san ba kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ismu ma haka fi sadrika wala abtaka an-nasu wa abtuka. Abu mara kyau sai daga ta gaya maka, daga za ka yi, daga zai ta gaya maka wannan ba kyau. Yau za a ce a ismu abun da ba kyau, to abun da zuciyanka bata kwanta wajen yin sa ba, to kiyaye shi, ba kyau. Wal baghi, haka Allah yana hani zuwa ga zalunci. Ai zaluncin ma munkar ne, amma me yasa aka ambace shi? Don muhimmancin da shi ma. Shi ma wajen shi abu ne wanda ba kyau, amma za ka abu don a ba da muhimmanci wajen nisantarsa. Ya'izukum, Allah yana muku wa'azi subhanahu wata'ala, la'allakum tazakkaruna, ko la'alla za ku wa'azantu wannan wa'azi da Allah yake mana wa'azantu, mu zo mu yi tsoron Allah, mu yi abin da yake mu yi nan, abin da yake mu bari na subhanahu wata'ala. Shi dukan umarnin abu uku aka umarni a nan, aka hana abu uku.
To duk abun da za a hana nan wanda addini ya hana yana cikin ukun da aka hana. Inna la da aka ce al'adlu, adalci, ka yi adalci da farko tsakaninka da Ubangijinka. Menene adalci tsakanin ba da Ubangiji? Adalci kai kanka da kanka. Duk abun da zai cutar da kai, kai ma Allah ya hana ka yi. Shi yasa wani abun da aka haramtan don kiyaye haƙƙinka da kanka ne. Misali shan giya. Sai ya kaman cewa wani abu na jin daɗi an hana shi. A'a, akwai abun da Allah ya baka ne ya bambanta ka da sauran dabbobi. Menene hankali? To in ka sha giyan nan hankalin zai tafi, ka yi asaran wannan maziyan. To sai Allah ya hana ka don kaka rasa abun da aka yi wa zai kaka rasa shi. Allah ya hana ka ka sha giyan. Saboda yana cikin abubuwan da aka faɗa cewa Allah ya ɗora wa jagorori su kiyaye wa al'umma wannan abubuwa guda bakwai. In an ce gwamnati ta musulunci, to haƙƙin gwamnati ne ta kiyaye wa ra'iya, wato al'ummanta, abubuwa guda bakwai. Na farko addini, na biyu hankali, na uku rai, na huɗu jini, na biyar dukiya, na shida iyalai, na bakwai mutunci. Kowace gwamnati musulunci ta ɗora wa gwamnati ta kiyaye wa al'ummanta wayannan abubuwa guda bakwai. Alhamdulillahi, mu ƙasanmu nan lokacin da Shehu Ɗan Fodiyo ya zo jaddada addini a wannan ƙasa, musamman ta arewacinmu nan, aka kafa gwamnatocin musuluncin a lokacin duk bakwan nan ana kiyaye su. Duka ana kiyaye su. Ta amma da tafiya ta tafiya, tafiya ta tafiya, aka zo kan jikan jikokin jikoki, sai ya zama abun ya zama an rasa ko ɗaya ma. Gaban gaba ɗaya ba wanda ake samu. Ba a kiyaye addini, ka samu su masu jagoranci suke fara ma barna a addini. Haka balle fa hankali, ballantana abin da ya biyo ba. To sai daman Allah ya ce in ya aiko manzo, aka kiya bi manzon ko aka kiya aiki da abin da ya aiko da shi, to Allah zai kawo su zo tattaka wanda suke manzon nan su ma tattaka su. Sai Allah ya kawo turawa suka bi kasan. To shi bature da ya zo da shi yake gaya mana, shi bature da ya zo shi ya yi ƙoƙari bakwai sun dawo, amma biyu kan na an bai da su shi ma. Addini an ba bai da addini da ba shi ma addini zai ji abun nan koma ne. Yadda ka san kuɗi, in an yi sabbin kuɗi, aka ce to duk wanda yake son kuɗinsa to ya je ya canja da waɗannan sabbin. In ba haka ba, in an kai ran kaza ga watan kaza bai canja ba ba, to kuɗi suna babu. To haka addini yake a wajen Allah kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya zo, to dukkan addini ya zama koma. Duk wanda bai canja ya dawo na annabi ba, ba addini a hannunsa ba, koma ne. To shi mutumin da ya zo ba musulunci ne a hannunsa ba, za ka bai da addini, kuma bai da hankali, ya mashayi ne. Da sai aka rasa wannan biyun, amma dai ya yi ƙoƙari a lokacin an dawo da biyar. Ba a kashe kai, ba a kashe rai a zauna lafiya, ba a taɓa dukiyar wani a zauna lafiya, ba a taɓa jinin wani a zauna lafiya, ba a taɓa iyalan wani a zauna lafiya, ba a taɓa mutuncin wani a zauna lafiya. Sai ga yana cewa yana claiming damage saboda an taɓa mutuncinsa.
To saboda haka wannan shine ake kira adalci kenan. Kai tsakaninka da kanka, ka hana kanka abun da zai cutar da kanka. Sannan adalci tsakaninka da bayin Allah, sauran halitta. Yawanci abubuwan da aka haramta, kana so da matarka ta ba ya so ta, kuma ba so da matarka. Kana so ai da mahaifiyarka ta kuma ba so da mahaifiyarka. Kana so a yi da kanwarka ta ba su, kuma ba su da kanwarsa. Kana so da yarka ta ba su, kuma ba su da yarsa. Kana so ai da yafin nan ka ta kuma ba su da ba. Duk dai inda ake so duk ta ba su. Nan malamai suka ce kamar annabi ya ce masa ne, ka je in ka samu matar da ba ‘yar wani ba, ba matar wani ba, ba ƙawar wani ba, ba yar wani ba, ba wani ba, ka je ka yi. Shi kenan adalci tsakaninsa da abokanan zamansa yasa aka fara da wannan kenan. Da haka za ka samu shi musulunci yake sa komai akan matafiya. Da ake so ka yi adalci, ka dawo da komai inda yake don a samu a zauna lafiya. Hatta dabbobi, sai da aka koya maka ya za ka yi ka zauna da su a musulunci. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har wajen yanka, dabban da aka yadda yanka ma, annabi ya ce in za ku yanka ku kyautata yanka, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. An yadda yanka ba, a wani ta ayo mun goyi goyi ya ya me ya kyauta yanka a wasa wuka, in an zo yankan fit an gama, kar a wahata da wajen datintawa, sallallahu alaihi wasallam. Da musulunci ba kenan. Ina ga wali sayin kyautatawa. Kyautatawa a wajen malaman shari'a, in an ce allu, wato ka kawo abu yanda aka ce, ka ba kowanne haƙƙinsa. In an ce isan kuma, ka kyautata, wato ka yi ƙari kan abin da aka nema a wajenka, wannan ka kyautata ne. Misali, za ga ko a wajen ciniki ana yi, ka sayi abu, an baka daidai abin da ka saya, sai ya gama ya ga wannan fa gyara, wannan gyaran ba dole ne ya baka ba, don ya gyara baka haƙƙin kuɗin da ka ba shi ya baka, wannan ya zo da kyautatawa don ka ji daɗi, gobe ma ka dawo wajen sa. To kenan bayan an neme ka daga ba da abu kuma ayan ka kyautata kuma. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa qulu lillahi husnan. Shehu Allah ya saka shi da alheri. Shehu ya ce Allah bai ce lil mu'minina ko lil anbiya ko siddiqina ko lil nasi husna. Mutum duk inda mutum ka ga masa magana mai daɗi. Ikrimatu dan Abu Jahal da manzon Allah ya ƙwace Makka na mutum Makkata, yake wanda zai gudu ya bar gari, ya ce wai shi ya gode wa Allah wai da babansa bai ga wannan abun kunyan ba. Wai yau a ce Muhammadu ne Makka ta dawo sai yanda yayi. Allah ya saka shi mu dalili. Shi ya manta ne baban nasa kan a hannun dakarun manzon Allah ne aka kashe shi, aka jefa shi a rijiya, tsohon rijiya. Wani abun kunya ga wannan abun kunya ya wuce abun kunya kan.
Da amma shi da yake da sa'a, Ikrimatu ba da yadda sai ta musulunta. Ta ce, ya suna Ikrimatu ya gudu, kaman dama in dawo da shi, kaman belinsa. Annabi ya baki belinsa. Ta je ta same shi bakin ruwa, ya zo shiga jirgin ruwa, mai jirgin ruwa ya ce ba zan ɗauki kowa ba sai wanda ya ce la ilaha illallah zan ɗauke shi. Ya ga ta ban faɗa a gari ba, zan faɗa a ba zan faɗa ba. Sai ya zauna bakin ruwa. Ashe ya zarabo? Ya ce kai ka zo, manzon Allah shi kenan ya yadda na ba da ya bani belin ka, zo mu koma. Da suka kamo hanya suna tafiya, sai ya nemi irin abun da miji yake nema wajen matarsa. Ta ce, ayya, ai irin wannan ba zai ƙara shiga tsakaninmu ba, matukan ba ka yi imani ga Muhammadu ba. Ya ce, wai, ni kuwa duk abun da zai shiga tsakanin da ke kome ne sai na yi shi. Ashe daga nan imani ya shige shi. Ta manzon Hassan daga can yana Makka, yana cikin sahabbansa yake cewa sahabbai, Ikrimatu yana zuwa muku musulmi, sai ku zagi babansa Abu Jahal. Wai ka magana ita zai ke ji zafi. Ka zagi Abu Jahal. Yau manzon Allah ne zai yake yi kuwa. Kar a zagi Abu Jahal ba. Don me? Saboda in Allah ya shi ɗansa Ikrimatu zai ji daɗi ba. Ta haka hukumin na su duk maganar da ka san za ka faɗa, za ka zaga hankalin musulmi, Allah ya hana. Allah ya ce mai magana mai daɗi, Allah ya ce a ga ba musulmi ba, linnas, duk mutum ma, ya ga magana mai daɗi, umarnin Allah ne. In ka zo kuma wajen makamat di as-salas, shi kuma isan shine akwai islam, makamul islam, akwai makamul iman, akwai makamul isan. An tambaye manzon Allah makamul islam yayi bayani. An tambaye shi makamul iman yayi bayani. Amma da aka ce makamul isan bai yi dogon bayani ba, ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa. To ko baka samu ka kai kana bauta masa kaman kana ganin sa ba, to dai ka bauta masa tun da ka san ka tabbata ka yi imani shi kam yana ganin ka. Domin Allah ya saka shi da alheri. Da za ka mai da Allah subhanahu wa ta'ala ma kaman mai anguwan anguwanku, to ba za ka yi komai ba sai dai kyautatawa. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala kamar mai anguwan anguwanku, Allah in mai anguwan anguwan kuna tare ko da yaushe, wannan wanda ake tare ko da yaushe nan zai iya sa ɗaukan kayan wani? Me yasa mai anguwa na ganin sa? Zai nemi matan wani? Me yasa mai anguwa na ganin sa? Zai sha giya? Me yasa mai anguwa na ganin sa? Duk dai abin da ba kyau ba zai yi wa, me yasa mai anguwa na ganin sa? To ga Allah na ganin ka, bawan Allah. To ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa. Shine isa. Malaman kowane maqam akwai malamansa. Su malaman isan su wato ana so ne ka gyara kanka, a dawo da kai islam ɗin, a kasa maka shi kashi uku. A ce a makamun islam ana neman ka da halaye guda uku. A makamun iman ana neman nan ma ka samu guda uku. A makamun islam dai Ana neman ka a same ka wato a mukamin at-taubatu shine makamin farko za ka fara takawa in kana so ka kai makamin isan da ake neman ka. At-taubatu wat-tumaniyatu wat-taqwa. A same ka mai yawan tuba, ka tuba. Malaman suna cewa ka tuba daga tuban ma. Wato ka daina jin kana tuban ma. To daga nan in ka samu wannan sai tumaniya. A taubatu, wato in ka samu asirku sai ikhlas, ka zama komai kana yi dan Allah, duk abin da kake yi zama dan Allah kake yin sa. To daga nan sai a samu takwa, ka zama mai tsoron Allah. To in ka samu wannan da ake kiransa takwan nan ya zauna, malamai suna cewa daga nan sai kaji Allah yana kiranka, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Da haka daga nan sai ka wuce ka zama ka hau maqamul iman kenan. Shi gaba da sirku za ka fara sirku ya zama komai naka gaskiya ne. Malamai suka ce inda Allah ya kira wayannan mu'minai ai ko kuma as-sadiqin nan, wato ko su aka kai su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo a yaƙin Tabuka ne, gashi ba yaƙin ba, amma ba a taɓa tafiya mai wahala kamar Tabuka ba. Ashe Allah ya kawo jarrabawa ne don a tantance. Da manzon Allah ya dawo, to sai aka zo a ta uzuri, masu uzuri suna uzuri. Masu uzuri suna zuwa suna uzuri, suna uzuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wani suka yi ta ƙarya ne wata kan ƙaryarsu. Wani da ya zo ya ce wallahi ya Rasulullahi, da don duniya nake bin ka, da na san ƙaryar nan sharara maka ka yi da ni, amma in sharara maka ƙarya yanzu daga baya Allah ya tona asiri, ya zan ya ga gaskiya. Wallahi ban taɓa samun dama ma na fita yaƙi irin wannan lokacin ba. Komai daidai, kawai na ƙi ni na yi, ba uzuri. Annabi ya fushi take bani waje. Na biyu ya zo ya tambaya, me yake faruwa? Ai su wane su wane sun zo sun ba da uzurinsu, annabi ya bar su, amma wane kajen da aka yi da shi. Sai ya ce to su wane su wane nan fa daman akwai zargin ko munafukai ne. Wane da ya faɗi gaskiyar nan shi ne ake tabbas shi muminin gaskiya ne, nau'in nasa zan shi ma ya faɗa gaskiyarsa, annabi ta yi annabi fushi ta shi gaba da waje. Na uku ya zo shi ma bi layin wannan, shi ma annabi ta gaba da waje. Manzon Allah sai ya ce yau a Madina bai yadda kowa ya magana da su ba, ko magana ko shi ya kan ayi su kunna. Ana ba da hikaya wani ya dawo gida, ya shigo gidansu ana cikin hira, daga shigowa sai aka yi shiru, aka ɗauke wuta. Suka ce, ya ce haba su wane su wane, Wallahi da kowa yana shakkan ni mumini ne, kun fi kowa san imani da gaskiya ne. Suka ce, bawan Allah, mu fa a garin nan ba ma bin umarnin kowa sai manzon Allah. Manzon Allah ne ya ce kar mu yi magana daga tafi kamar waje. Kai daga baya manzon Allah ya ce iyalansu ma kowace ta koma gidan babanta. Wani a cikinsu matar da zama manzon Allah ya Rasulullahi, wane an ce mu koma gidan iyayenmu, wane in na koma gida ko yanda zai yi ibada ba sai na taimaka masa yake yi. To yanzu in na koma na gida ba san da bashi ya Rasulullahi. Annabi to shikenan ke ki zauna ki taimaka masa wajen harkokinsa na ibada, amma in ya neme ki na kwanciya na aure karki yadda. Ta ce ya Rasulullah, ai tun da aka fara wannan magana ba sai nake kwana ba, bai san inda nake kwana ba, an yanzu baya tana. Sai a ga wani a cikin su, kai ma ka je mana ka tura matanka ita ma da je ta ce ita ma, ya ce wallahi ban masa ƙarya a farko ba, balle wani sake masa ƙarya. Ta tafi gidansu. Wani a cikin su mawaƙi ne, wani sarki ya rubuta takarda ya ce mun ji an ce mai gidanka ya kore ka, mu ka zo nan mana, ka zo ka samu daula. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani bala'i kuma ya fito ya ke takarda. Da suna cikin wannan hali ne fa gari ya musu zafi, sai sanda za su yi shi ne ta aka sauko da ayoyin Allah ya musu gama. To shi ne bayan an gama shi Allah ya kiran kowa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kai ma ku irin wannan hali, ka zama mai gaskiya cikin komai naka, gaskiya tsakaninka da Allah, gaskiya tsakaninka da bayan Allah, gaskiya tsakaninka da kanka. Wancan a makamul Islam abin da ake fara samu at-tawbatu wal istiqamatu wat taqwa. Wato bayan tuba a same ka za ka ayyana daidai, ka zo ka samu, ka zama mai tsoron Allah, ka samu takwa. Daga nan sai a kira ka, ka hau makamul iman. Matakin farko ka samu ashirku, wato ka irin halin wannan sahabban bakin tsakaninka da Allah gaskiya, ka san Allah subhanahu wata'ala komai don shi kake yin sa. Sai ikhlasi ya biyo kenan. Bayan sai ikhlasi ya biyo, ka zama komai kana yi don Allah. Da manzon Allah yana cewa ikhlas wani abu ne a zuciyar mumini, ko mala'iku ma ba zai bari su rubuta. Allah ne ya san tsakaninka da shi ya kake bauta masa. Ka ɗauka kaman kallan yana ganin da kake abin da ya sa ka yi nan. Daga ikhlas sai tumanina, ka samu nutsuwa. Yanzu duk abin da na addini in kana yin sa, ka yi cewa kamar daman ra'ayinka ne, ba ka jin cewa kamar wani abu sabo kake, aka ji ka samu tumanina kan harkokin addini. Shi ne manzon Allah yake cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya ji cewa duk abun da na zo da shi kamar son zuciyarsa. Na ga a taɓa limaji ta a ga ma za mu ma za ma na. To in ka samu wannan, to ka ƙare makamin iman kenan, za a yi makamin isan kenan. To nan kan fa sai da jagorori. Nan duk inda aka ta wannan za ka iya ƙoƙari da kanka da himmarka ka kawo ɗumaniya. Amma daga nan, a'a, nan kan sai gane jagorori, sai ka ji nan kan Allah ya ce ya ayyuhal nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan. Ta yaya farkuli fi ibadi. Da haka sai ka ne bayin Allah kenan masu wanke zuciya a wuce wajen. Bayan ka samu umaniya, ka yi zikirin Allah, Ala je tabbadul qulubin nan, to daga nan sai a tsora tafiya. Abin da ake fara samu al-muraqaba. Ya zama kamar cewa Allah bai yi kowa ba sai kai. Cewa kai kadai Allah halitta, duk abu da kai kadai Allah ke kallo, kai kadai ji kai kadai cikin halittar Allah. Ana ba da yake wata baiwa Allah ta wannan mukamin muraqaba. To Allah ya sa tana da kyau. Sai wani mai aikin banza ya yi ta da lalata. Ta ce in ta ni a mai sauƙi ne, amma shai'ina ka kai ni inda ba wanda zai gamu sai a yi. Ya je shi ne waje ɗaki da muru da komai da muru da marufi. Sai da aka shiga ta ce eh lallai saura ƙofa biyu ba ka rufe ba. Ina so ka yi inda ni ban sani ba, don kai maka shaidan kai fasiki ne. Kuma ina so ka yi yadda kai ma baka san ina yi ba, don ka kama shaidan cewa ni fasika ce. Sannan kuma ka rufe kan Allah ya gamu. Zai yiwu? To ka zama muraqaba kenan tsakaninka da Allah zai kamar kai kai Allah ya ta. To nan shine farkon matakin muqamul isa. Daga nan sai mushahada. Shine an tabbata laka annaka tarawih kenan. Daga nan sai aka yi ma'arifa. To wayannan bayin Allah su kuma aikin su kenan waliyai, su jawo ka akan wannan matafiya, su kawo ka inda ake nema. Ka zama min ayin isa. Wa isa ne wa ita yi qurbi. Sannan ka ba dangi makusanci haƙƙinsa. Kai ne farkon dangin kanka, ibda bi nafsika. Sannan iyalanka, sannan dangin wasa, kowa da irin kusancinsa. In za ka ba da abu ko waɗansu mabukata suka zo wajenka, to in akwai mabukaci danginka da mabukaci na danginka, to ka fara da mabukaci danginka nan, kamar kan mu wanda ba danginka ba, saboda shi ya da haƙƙi na dangantaka. Shi yasa malamai suka sa wannan aya wajen huɗuban juma'a, saboda abin da ya kira huɗuba dama gode wa Allah, salatin manzon Allah, umarni, hani. To da kai alhamdulillah ba da kan salatin manzon sallam kan nan aya sai ayi sallah. Ta cika sharuɗan huɗuba. Ayi umarni da abu uku, an yi da abu uku, ko duk sun zama matattara duk abu da za a hana, wasu duk abu da za a yi. In an ce alfasha, duk abun da ba ke wanda ya na sha'awa ya daga cikin alfasha. Munkar kuma duk abun da aka ce mai hankali ya san bai da kyau, da wanda shari'a ta hana. Domin a misali, Shehu Allah ya saka shi da alheri, ya ce musulunci yana da kayan aiki guda shida. Da duniya za ta shekara 1000 nan gaba, to ba za a je neman wani abu wajensa, komai akwai kayan aiki a cikinsa. Ya murhu bil ma'rufi wa yanha 'anil munkari wa yuhillu tayyibat wa yuharrimu al-khaba'ith wa ya'muru bil khairan yarahu wa sharran yarahu. Wato a sikiri ne guda biyu, nan uku, nan uku. Allah ya ce manzon Allah yana umarni da ma'aruf. Da duk abin da yake ma'aruf ne Allah ya ce a yi shi. Ya amuru bil ma'ruf, ya amuru bil ma'ruf wa yana anil munkari. Kuma Allah yana anzan ya hana duk abin da yake munkari ne. Duk abin da ya zo in munkari ne an hana shi. Kuma wayan tayyibat yana da tayyib. Allah addini ya ta tayyib.
Yana ta khabis. Kamar nan malamai suka ce ɗayyib fa a addini, wanda idon addini zai ce ɗayyib ne. Ashe yake misali ga mutum bai da lafiya, sai aka ce a zo a duba, da Allah idon wa yake amfani a wajen? Sai ido yake da ko? Mota ce ba ta da lafiya, aka ce a kira a zo a duba, idon wa zai amfani a wajen? Idon makaniki. To haka a nan ma in an ce ɗayyib, to idon addini ne zai ce wa abun ɗayyib, shi ne ce wa khabis. Har ya kawo misali daddawa a fiska kabis, a ido a sansanawa kabis, amma a wajen addini tsayi halal ne. Da za a kawo nawa mai zaki da guba a ciki mai kisa, ga a ido mai kyau ne, a ɗanɗano mai daɗi ne, amma wajen addini kabis ne. Ashe idon addini ne zai ce abu ɗayi ya ce masa kabis kenan. Haka khair sharɗin ma. To wannan su ne malamin su da ko da jiyo 10,000 nan gaba, in abu ya kan wannan za a shi, in ma'ruf ne a yi, in munkar ne a bai, in ɗayyib ne halal, in kabis ne haram, in shar ne a yi a bari, in khair ne a yi. Hatta yin duniya wannan babu zai canja wannan kenan. Ana ba da tarihin sa wannan ayar wajen hudubar juma'a cewa Umar Abdul Aziz shi ne fara sanya ta a hudubar juma'a, wanda ake sa kamin kulafa'in nan. Jiga sai na Umar ne ta wajen mahaifiyarsa. Sai da Umar, yadda malamai suke gaya mana, yakan bi dare ya shiga gari ya ga me yake faruwa a gari cikin al'umma. Kawai shi amirul mu'minina. Sai ya je wani gida, sai ya ji jayayya tsakanin uwa da ‘ya, sai ya tsaya ya saurara. Uwa tana cewa ‘ya, gobe kasuwa ki sa wa cikinki ruwa don yayi yawa a samu kuɗi. Sai ta ya da a mamakin manta ne, Sayyidina Umar abin yayi shela, ya ce a sanar a daina sa ruwa, a daina gishi abun sayarwa. Sai Umar ta ce mata, a in mun sa wa zai gaya Umaru an sa? Sai ta ce mata, a'a, to in Umaru bai sani ba, ubangijin Umaru fa ya bai sani ba ne mun sa? Umaru ya ji wannan, sai ya makin ɗin gidan. Daga yawa sai ya ce a ɗauko ruwan da ƴar. Aka kawo su a Amerika abin da ya ji. Sai ya ce abin da yake nema yana so ya aura wa ɗansa wannan yarinya, saboda ya yaba hankalinta da imanin. To ta wannan ƴar ce aka yi Umar Abdul Aziz. Ya zama shi kuma ta wajen uwarsa ya zama jikan Sayyidina Umaru. Aisha ta kawo musu kurafai, saboda da ya zo din sai ya nemi ya yi tafiya irin ta wani farko. Ya samu lokacin abubuwan su rikice. An shekara 60, inna lillahi wa inna ilaihi. An shekara 60 duk wanda ya huɗu ba akan mimbarin manzon Allah, to ba zai kare huɗu ba sai ya zagi Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ba wai shine huɗu ba ta yi. To shi da ya zo ya zama jagora, shi da ya zo huɗu ba, da ya zo wajen zagin sai bai kawo zagin ba, sai ya kawo wannan aya, inna Allah ya tazakkaru. Sai ya sauka, aka yi sallah. Ai sai aka je gida aka bi shi, yau ya yi sallan, wai yau ya yi sallan bidi'a, ya ji ba.
Wai ya yi sallar bidiya yau sallah da huɗu ba za a yi da ba zagi su wanda ake zagin nan ba huɗu. La ilaha illallah. Duk dai wa'azi ne. Wani bawan Allah ya zo ya koka wani shehunsa, ya ce wani yana ɓata ni, yana ɓata mun sunana. Ya ce ai in ka gyara sunanka ba wanda zai ɓata maka suna. Karka damu. Ka manta ne Sayyidina Ali an shekara 60 ya yi ruwa kan mai ya masa fatanci, Allah an bata shi. Sai a ƙara wani son sa ba. Amma dai bala'i Allah kiyaye. Ai shi ba shi shekara 2 yayi aka ba shi 10, shi ma ya ce mutu wai saboda ya canja wannan abun da aka saba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma dai alhamdulillah a cikin shekara 2 sannan ya zama wa'azi, sai da ya zama malamai suka ce ko kura ta dole ci akuya, kura sai ya ci akuya zamaninsa saboda adalcin da ya yi. Ya zama an kawo zakka ma a rasa mai karɓar zakka, kowa ya zama daidai, ya kowa ya wadata, sai dai a je a gyara don ajiye zakkar ko a sayi maɗaurin da za a ɗaure, amma dai wai buƙatar za a huta. Ko kar ka zamanin ba wai wani abu sabo ya kawo, a umarnin da Allah ya ba ina bi adalin ne ya tsaya a kai. Abin da ake da shi ne kyau, a kyauta shi aka sa kan hanya, shi kenan kowa sai wadata. Allah ya saka mu da alheri. Duk wannan Allah ya nuna mana cewa kana ce ba za a iya gyarawa ba. Shi ba sahabi ba ne, ba shi ba, a'a, shi ya zo bayan manzon Allah. Bayan ma wata wasu rikice dan da iyalin sai ya fara. Da ita ya fara. Ita iyalin ma ita ma da abin nan auren zumunta ga wasu, ita ma family, royal family ne. Sai ya ce mata daga ɗora shi abin da ya fara gaya mata, ya ce to gayar Allah, za ki taimaka mini mu yi abin da Allah ya ce a yi ne akan wannan da aka ba mu, ko kuma a'a in ba za ki iya ba in ba ki takarda, ni na shi yin aikin nan yadda Allah ya ce a yi. In ba za ki yarda ga wasu in ba ki takarda, ta ce zan taimaka maka. To zan fara da ke abun wuyankin nan bai kai tashi ba, ga wajen wata bitul mali sai ta ce ta baya. Saboda haka wannan auna cewa in an tashi za a yi kan ana so a yi kan za a yi. To shine sai sa wannan ayin ya zama har gaba da gobe in an yi huduba ake karanta ta, saboda alfanun ta cewa ta tara umarnin da ake nema da hanin da ake ta tara. In ka ji ta kadai ta ishe ka wa'azi. Yanzu da tazakkaruna Allah yana mana wa'azi subhanahu wataala, ko da Allah za mu wazantu da wa'azi da ake mana, mu bi hanyar Allah mu samu don mu samu mu tsira.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Akwai mai tambaya guda ɗaya.
Allah sana sani.
Wai shi ne ya yi azumi na azumi da asubahi, bayan ya ya kwanta sai ya bacci, sai ya farki mani, sai ya hukuncin azuminsa?
Maniyin da ya fito a mafarki ko da ranar azumi ne baya bata azumi, sai dai a yi wanka a yi sallah. In mani ya fito a mafarki ne ya fito, wato a bacci ne aka fidda shi, to ko da baccin da aka yi na sha'awa ne amma mani ya fito a cikin bacci, to wannan ba zai ɓata azumi ba, sai dai ya sa a yi wanka don a yi sallah. Amma manin da ya fito kuma ko da a faɗake ne da azumin da rana, amma ba sha'awa ne fidda shi ba, shi ma baya ɓata azumi. Alhamdulillah.
Tambaya ta ƙarshe.
Na.
Wai halarci saukan karanta Ƙur'ani wa mamaci?
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai ayatul kursi Qur'ani ne, to manzon Allah ya ce a karanta wa mata da. Annabi sallallahu ya ce a karanta wa ku karanta wa mamatan ku ayatul kursi. Ayatul kursi Qur'ani ce ko? A to haka shi kenan. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye wani imanin mu. Allah ya zai lafiya a ƙasar mu. Masu yi musu Allah ya taimake su. Mai wasu Allah ya maganin su. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wani garaje na wajen alhari Allah ya ba mu. Annabi kuma Allah ya kiyaye mu.
Allah ya sa mu cikin wanda za a yanta a cikin su a musu gafara a wannan wata. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya karɓi addu'o'in mu, Allah ya karɓi sallolin mu. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara su lafiya. Duk bukatun mu na alheri Allah ya biya mana. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, ya zata ga kasan mu, duk abin da yake da mu na mutum da Allah wannan maganin su. Allah wannan wata ka saba daure shi ya ya Allah wannan wata, Allah wannan Allah abun da ya baka san Allah ka daure shi, duk abin da ya baka san Allah ka daure mana su, Allah ka daure mana su a lokacin manzon sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da yau suke fama da shi a sauran garuruwan su Allah ka yi maganin sa. Allah lokacin manzon sallallahu alaihi wasallam wani waje suna fama da kidnapping, wani zuwa da wai Lakurawa, wani zuwa ga su dai iri iri, wani waje bandit. Allah duk dai muna roƙon Allah dukkan maganin su. Allah ka fi ƙarfin abu duk, Allah ka yi maganin albarkacin manzon sallallahu alaihi wasallam. Karfin ka fi ƙarfin kowa ya Allah. Allah ka yi maganin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye maka wani imanin mu. A ga sai mu ka sanar da manzon sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, fati.
فاتحة صلاة الفاتح.
الدين يا كنا وياك سيد السادة المستقيم. يا الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا
آمين.
آمين. الحمد لله رب العالمين.